Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ladan da ake samu bayan an gama saduwa da iyali. An rawaito cikin littafin Shifa'us Sudur cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan mace ta shiga cikin sha'anin hidimar mijinta ko ta yi kwalliya domin neman yardarsa, Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta mata lada 10 kuma ya ɗaukaka mata darajarta. Idan mijinta ya kira ta ta yi masa biyayya har ta ɗauki ciki, za ta kasance tana da ladan mai yin azumi da sallolin dare kullum a wajen ɗaukaka kalmar Allah, wato jihadi. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, haƙiƙa an baiwa mata alheri masu yawa, to menene ku a gare ku maza? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi dariya ya ce, babu wani mutum da ya riƙi hannun matarsa da nufin yin jima'i da ita, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta masa kyawawan ayyuka guda 5. Idan ya haɗa wuya da ita, yana da lada guda 10. Idan ya sumbace ta, kiss kenan, yana da lada guda 20. Idan kuma ya sadu da ita, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ladan da ya fi duniya da abin da yake cikinta. Idan ya tashi domin yin wankan janaba, ruwan wankan bai gudana ba a wani ɓangaren jikinsa, sai an shafe zunubansa a kuma ɗaukaka masa darajarsa. An ba shi ladan abin da ya fi duniya har da abin da ke cikinta saboda wannan wankan da ya yi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana yi ma mala'ikunsa kirari yana cewa, ku dubi bawana a cikin dare mai sanyi yana wankan janaba, ya kasance ni ne Ubangijinsa, to ina shaida muku na gafarta masa. Allah ka ba mu ikon saduwa da mazanmu na sunna, amin.